بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi da muke gabatarwa na karatun littafin al'usulu thalatha, wanda al'imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ya wallafa. Wannan shine darasinmu na uku wanda za mu gabatar a yau 16 ga watan Rabiul Awwal, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan Septemba, miladiya ta 2024. Don ba a manta ba, a darasin shiga cikin littafin da kuma abin da malam ya rubuta. Ya fara bayan bismillah da cewa: "I'lam rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail." Ya ce ka sani, Allah ta'ala ya maka rahma, cewa lallai wajibi ne a kanmu mu san waɗansu matsaloli, waɗansu abubuwa guda huɗu. Da wannan ya buɗe wannan littafi nasa. Ya ce: "I'lam, ka sani, rahimakallah, Allah ta'ala ya yi maka rahama." Wato yana yin addu'a ga wanda zai karanta littafinsa ko kuma wanda zai saurari karatun littafinsa. A nan da ya ce i'lam, wato kalmar i'lam wanda za mu ga fi'ili ne na umarni, umarni yake bayarwa cewa ka sani, wanda umarni ne na kalmar al'ilmu, daga kalma ta ilimi. Malamai sun ce wannan jimlar ko wannan kalmar ta i'lam ana zuwa da ita lokacin da za a ambaci wani abu wanda yake da mahimmanci. Wato idan kana so ka nuna wa wani mutum da kake magana da shi wani abu mai matuƙar mahimmanci, domin ya saurara, ya zama ka kira shi ya baka jinsa da ganinsa da hankalinsa, ya saurara abin da za ka faɗa, to Larabawa sukan buɗe maganarsu da irin wannan, sai su ce i'lam, ma'ana ka sani. Ko da mutum ne kake yi masa magana ko kuke hira, sai kake ce masa ka sani cewa da kaza da kaza ya faru, wannan yana nuna kalmar ko jimlar da ta biyo bayan ka sani tana da wani mahimmanci ɗoriya akan jimlolin da ka faɗa ko zancen da kake yi masa a baya. Shine suke cewa ana faɗin wannan kalmar ne idan ya zama wato ana son a yi ilƙa'i, a faɗi wani abu wanda yake almuhim, wani abu wanda yake mai mahimmanci a tare da rayuwar mutum ko addininsa ko kuma wani abu da ya shafe shi ko wani labari da ake so a bashi. To babu shakka kuwa da malam ya buɗe wannan risala da i'lam, wannan kalmar ta ka sani, lallai abin da zai faɗa a baya yana da mahimmanci, wato abin da zai biyo bayan wannan kalmar da shi, wanda abu ne wanda kana iya cewa ya fi komai ma mahimmanci a rayuwar ɗan adam, domin a gaba zai ce ma'arifatullah, wato abin da zai faɗa na farko shine cewa bawa ya san ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. To kaga sanin Allah da siffofinsa da sunayensa, da saninsa a matsayin Ubangiji mahalicci, saninsa a matsayin wanda za a bautawa, da sanin kyawawan sunayensa mafiya kyau da kuma siffofinsa maɗaukaka, Wannan yana daga cikin mafi mahimmancin abu da mutum zai yi a rayuwarsa. To shi yasa ya buɗe wannan jimla tasa da i'lam, cewa ka sani. Idan ma kuna da yawa, i'lamu, ku sani. Idan ma kai kaɗai kake karatu, i'lam, ka sani. In ma saurara kake yi, to lallai ka sani cewa wajibi ne akan kowane ɗan adam ya zama ya kiyaye waɗansu matsaloli, ya san su guda huɗu. To yana nufin kenan ka sani, wato ka yi ƙoƙari wurin juriya, ka saurari abin da zan faɗa maka kuma ka kiyaye shi, kada ka samu wahami a tare da shi, wato kar ka samu gurguwar fahimta, kuma ka tsaya ka koye shi da kyau don kar ka zama mara sani a cikin abin da zai lissafa a baya. To wani uslubi mai kyau da malam yayi a nan, bayan ya ce i'lam, zai iya cewa i'lam annahu yajibu alaina, ya cire kalmar rahimakallah, ya ce ka sani cewa wajibi ne a kanmu. Amma sai ya ce ka sani Allah ya maka rahama, sai ya yi wata addu'a a nan tsakiya. Me yasa ya kawo wannan addu'a ta rahimakallah? Wato daga buɗe risalarsa a matsayinsa na malami da zai yi rubutu wanda zai karantar ko ya ilmantar da ɗan adam ko wanda zai karanta littafinsa, sai ya buɗe da addu'a. Me yasa ya yi haka? Wannan yana nuna kyautata nasiha da malam yake so ya yi. Idan ka zo wa mutum da nasiha kana so ka yi masa, sai ka zo masa da yaren da yake da kaushi, to zai yi wahala ya ɗau nasiharka ko ya fahimci ilimin da kake so ka bashi. Amma idan ka nuna masa kana jin tausayinsa, kana kuma da mu'amala da shi wadda take kyakkyawa, to wannan yana nuna cewa zai ji daɗi wurin karɓar saƙon da za ka bashi. Wannan kuma yana nuna nufin alkhairi da malam yake yi ga wanda zai karanta wannan littafin ko kuma ya saurare shi. Shi yasa ya ce rahimakallah. Wanda kalmar wato arrahama a nan da ya ce Allah ya yi maka rahama, mun saba idan mutum ya rasu ne ake cewa Allah ya ji kansa da rahama. Amma kalmar rahimakallah a nan tana nufin yana roƙa maka assalamatu minadh dhunub, wato yana roƙa maka kuɓuta daga zunubi, wal fawzu bi tahsilil matlub, kuma yana roƙa maka cewa Allah ta'ala ya baka dacewa na abin da kake nema na ilimi. Shine ma'anar rahimakallah, wanda wannan yana nuna tausayawar shi malam zuwa ga ɗalibai ko kuma wanda za su karanta wannan littafi nasa su koyi wannan ilimi da zai rubuta a ciki. To a nan za mu ga ya ce rahimakallah, wadda tana nuni kamar yadda muka faɗa zuwa cewa mutum ya zama Allah ya tsare shi daga zunubi, saboda zunubi yana hana mutum fahimtar ilimin da zai karanta. To shi yasa ya ce rahimakallah, domin ya nuna Allah ya tsare ka daga aikata zunubai wanda za su iya jawo maka tasgaro wurin fahimtar matsalolin da zan koyar da kai a wannan littafin. Ina fata muna fahimta. To shine ya ce rahimakallah, domin zunubi yakan iya zama katanga da zai tsare mutum daga fahimtar wani ilimi ko wani karatu da za a koya masa, kamar yadda Ash-Shafi'i rahimahullah, Abu Abdullah, wanda ya rasu 204 bayan hijira, an haife shi 150, yana cewa haddasa ta yi rauni na ilimi da yake koya da kuma karatu da yake haddacewa. Ya ce akwai malaminsa Alwaki'u bin Aljarrah, to sai kai ƙara wurin malamin nasa, ya ce haddasa tana yin rauni wurin abin da yake koya da kuma ilimin da yake karantawa. To shine ya ce fa'arshadani ila tarkil ma'asi, sai shi Alwaki'u ya ce min idan ina so haddata ta inganta ya zama ta kyautatu, to lallai in tsare kaina daga aikata laifuka. To shi yasa malam ya ce rahimakallah, wanda ita kalmar ar-rahama idan aka haɗa ta da al-maghfira, wato ya zama mutum an ce Allah ta'ala ya maka gafara kuma ya maka rahama, wannan kalmomi biyun suka haɗu, wanda a nan za mu ga malam ya faɗi ɗaya, yana nufin Allah ya gafarta maka abin da ya wuce na zunubinka kuma ya tsare ka daga aikata zunubi a abin da zai zo na gaba a rayuwarka.
Wannan idan an faɗi kalmar rahimakallahu ita kaɗai kenan. Amma idan aka ce Allah ya gafarta maka, aka kawo kalmar maghfira kuma aka kawo kalmar ar-rahma cewa rahimakallah, to nan suna da bambanci. Kalmar maghfira, yaghfirullahu lak, tana nufin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubinka. Sannan rahimakallah tana nufin Allah ya tsare ka daga zunubin da zaka afka a nan gaba da tausayawarsa da rahamarsa. Kenan idan kalmar ɗaya ta zo, rahimakallah, to tana nufin gaba ɗaya guda biyun, da abin da ya wuce da wanda zai zo a nan gaba. Idan kuma aka haɗa ta da gafara ɗin da kuma rahama, to ita gafara tana nufin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata wanda ka riga ka yi shi na laifi. Rahama kuma tana nufin Allah ya tsare ka cikin tausayinsa daga afkawa cikin laifi a nan gaba a rayuwarka. Wannan shine bambancin wannan kalmomi, kuma shi yasa malam ya kawo guda ɗaya a nan wanda tana iya wadatar da ragowar. Kamar yadda in aka haɗa kalmar almiskin da alfaqir, idan aka faɗi almiskin yana da matsayinsa daban, alfaqir yana da matsayinsa daban. Amma idan aka ce alfaqiru kawai, to wannan yana kunsar hadda miskini. Hakan an ce almiskin, alfaqir yana shiga cikinsa. Wallahu a'lam. To haka zalika da ya ce rahimakallah, Allah ta'ala ya yi maka rahama. A nan akwai abubuwa da yake nunawa kamar guda uku. Na farko shine yana nuni zuwa ga cewa annal ilma rahimun baina ahlihi, wato ilimi zumunta ne, akwai jin kai a ilimi tsakanin ma'abota ilimin. Da haka bai dace ba kenan ga waɗanda suke neman ilimi ko wanda suke yin karatu ya zama an same su da ƙeƙasasshiyar zuciya a tsakaninsu, ba sa tausaya wa junansu, ba sa nema wa junansu rahama, sun saba, suna zagin juna, suna kafurta juna, suna cin mutuncin juna. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta masu ilimi. Ilimi yana haifar da attarahum ne, wato jin kan juna, ba za a same su suna hassada ba. Yana haifar da al-itilaf, wato haɗuwar zuciya wuri guda, ta wane ta haɗu da ta wane, wane yana jin tausayin wane, wane yana nema wa wane gafara. Shine Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wato daga siffar muminai shine waɗanda za su zo a bayan wasu kuma ya zama suna nema wa waɗanda suka gabace su gafara. To wannan yana nuna haka, al'ilmu rahimun baina ahlihi. Wannan jimla ce da suke faɗarta cewa ilimi zumunta ne tsakanin ma'abotansa. Za ka ga ilimi ya haɗa ka da mutum na nesa da na kusa, har ma ɗan wata ƙasar ma ilimi sai ya haɗa ku. Sai ka ga kun zama aminan juna, kuna mutunta juna, kuma abotarku ta ɗore har zuwa ƙarshen rayuwarku. Abu na biyu da yake nunawa shine yana nuna koyarwa zuwa ga malamai da kuma masu karantarwa har a makarantu na yara da makarantu na manya, da wanda yake koyar da al'umma cewa ya zama mai tausayi. Wato wanda kake koya masa ilimi kana so ya gane abin da da can bai sani ba, ko kana so ya fahimce shi, ko kana so ka tuna masa abin da da can ya riga ya sani, akwai buƙatar tausayawa wurin isar masa da wannan saƙon. Shi sa ya ce rahimakallah, don tun farko ka ji cewa malam ɗan uwanka ne, wato yana tausaya maka, kuma ilimin nan da sauƙin harshe zai baka shi ba tare da ya kausasa harshe gare ka inda ba za ka fahimci wannan karatun ba. To anan yana nuni zuwa ga cewa malami ko mai koyarwa ya zama mai tausayi zuwa ga waɗanda zai karantar, ya kuma yi juriya, kuma za su iya cutar da shi ya yi haƙuri akan haka, da kuma wahalar da zai sha da tsanani da zai shiga wurin karantarwa ɗin, da zagi da zai samu da cin mutunci na waɗanda ba su fahimci abin da zai karantar ba, to ya zama cewa ya bi su a sauƙi, a sauƙin harshe don su fahimci saƙon da zai isar. Haka zalika abu na uku yana nuni zuwa ga cewa wanda kake so ka koyar da shi alkhairi, to ya zama akwai wato ya zama akwai inaya, kulawa zuwa ga abin da yake na arrahama da kuma wato kyautata harshe wurin isar masa da saƙo. Ka ringa kwaɗayi a ko da yaushe na wanda zaka koya wa alheri, Ya zama kana tausaya masa, kana yi masa abubuwa a hankali. Domin malami mai koyarwa ko wanda kake so ka yi wa nasiha a matsayinka na wani wanda ya ga wani yana aikata wani abu ba daidai ba, to kamar likita ne da mara lafiya. Za a iya kawo wa likita mara lafiya, yana zaginsa, yana ɗura masa ashar, amma duk da haka zai yi masa magani. Man ya warke zai zo ya ce ya gode, ya ce ya samu lafiya. Ta haka malami yake, haka kuma mai karantarwa yake, haka mutum mai son kawo gyara a al'umma yake. Kar ya zama mai kaushin harshe wurin isar da saƙo, ko kuma abin da ya shafi tsaurarawa da kausasawa a kan mimbarai, a wurin karatu, a majalisi na darussa, a wurin koyar da yara ƙanana. Za ka ga malamin da yake jansa a jiki yana wasa da su sun fi fahimtar karatunsa. Akwai wanda zai zama yana tsauri saboda wai su ji tsoronsa kuma su fahimci abin da yake so ya koyar, sai kaga sun kasa fahimtarsa. Wannan tarbiyya ce da Allah ya nuna ga annabawansa a cikin Alƙur'ani. Misali, Annabi Ibrahim alaihi salam, duk da mahaifinsa ba musulmi ba ne kuma bai yarda da abin da yake kai na musulunci ba, amma ya ce masa ya abati, ya ce ya mahaifina. A ga har yanzu ya yarda mahaifinsa ne. Ya ce lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Kaji wannan kalmar, lima ta'budu, me yasa kake bautawa ma la yasma'u, abin da ba ji yake ba, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma ba zai amfana ka maka komai ba. Gunki kenan. A ga bai ce to baba maganar gaskiya ka zama arni, bai buɗe wannan maganar da a cewa mu mun fahimci abin da kai baka fahimta ba, zamanin ku ya riga ya wuce, na haka ka zo ka bi mu ka gane a haska ma abubuwa. Ya ce ya abati, ya mahaifina, wanda wannan nida ne yake yi, kira ne yake yi wanda yana cike da tausayawa a ciki, kuma yana nuna har yanzu shi mai biyayya ne ga mahaifinsa a abin da bai saba wa shari'ar Allah ba. Ya ce lima ta'budu, ka ji wannan uslubin, ya kake bautawa ma la yasma'u, abin da ba ji yake yi ba, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, kuma ba zai amfana maka komai ba. A gaba ma ya ce ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya ce ya babana, duka wa'azin da ya masa ko ina sai ya ce masa ya mahaifina. Ya ce ina jin tsoron wata azaba ta shafe ka daga Allah wanda yake mai rahama. Ka kalli uslubin nan, yi maganar azaba kuma ya kawo sunan Allah na Ar-Rahman don ya nuna masa cewa in ka shirya tuba Allah mai rahama ne. Ya ce ni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani, ina jin tsoron wata azaba daga Allah wanda yake da cikakkiyar rahama ta shafe ka, fatakuna lishaitani waliya, kaga ai sai ka zama majibincin shaiɗan. Wa haka ya nuna masa, ya yi masa wannan tausayawar, amma duk da haka ya ce a raghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Ya ce yanzu kawar da kai kake so ka yi daga abun bauta na kai Ibrahim, to in baka daina ba zan kashe ka kuma ka nesa da ni, ya zama ka yi nisan da ba zan ganka ba. Maimakon ya ce to shikenan ka riga ka tafi wuta, ya yanke masa shi dan wuta ne, qala salamun alaik, ya ce amincin Allah ya tabbata gare ka, sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, lallai Ubangiji na mai haba haba ne da ni, duk abin da na zo da shi yakan karɓa min. Annabi Ibrahim haka ya ci gaba da yi wa mahaifinsa addu'a. Malamai suka ce ya yi wannan addu'ar tsawon lokaci, domin a cikin suratu Ibrahim yana cewa Allah ya gafarta wa mahaifinsa, rabbi gfirli wa liwalidayya, yana neman gafara da kuma iyayensa, wanda a lokacin kuma an ba shi ɗa. Kaga tun yana matashi yake wa mahaifinsa addu'a har sai da ya girman da ya haifi sa Annabi Ismail. Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari ya Ismail, yana addu'a yana godiya ga Allah cewa an masa baiwar ɗa. Kaga tun yana wancan lokacin da aka bashi annabta a farko farko yake wa mahaifinsa addu'a, tun yana kusan shekara 40 da wani abu, to har ya zama ya kai kusan wannan shekaru 70 ɗin da ya a duniya kafin a bashi haihuwa, amma har lokacin yana nema masa gafara saboda ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, sai da Allah ta'ala ya hane shi akan haka.
Annabi Musa da Annabi Harun alaihi salam, za mu ga Allah ya aika su wurin Fir'aun, wanda Fir'auna shine ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce shine ubangijinsu wanda yake maɗaukaki, wato in ma da Ubangiji to shine na sama. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san wani abin bauta gare ku banda ni ba, in ji Fir'aun. Har Allah sai da ya ce innahu kana aliyan minal musrifin, ya ce Fir'auna mai ɗagawa ne, yana cikin maɓarnata a duniya. Amma duk da haka Allah da ya aike su wurinsa ya ce faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ya ce ku faɗa masa magana wadda take mai taushi, mai daɗi a rai. Annabawansa ne fa, wanda ka duba ɓarnar da Fir'auna yayi na kashe 'ya'ya da yayi, da bautar da Banu Isra'il da yayi, da abin da yake yi, da kiran ma kansa da ya cewa shi Allah ne, a zo a bauta mai. A yana cewa wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Yace ga ƙoramu nan suna gudana, wanda a ƙasan ginin gidajensa suna gudana, ruwa yana gudu kamar yadda Allah yake cewa tajri min tahtiha al-anhar. To shi ma shine wai ga ƙoramu na ruwa yana gudana. To har ma ya ce wasu Banu Isra'il afala tubsirun, ba kwa gani ne? Wanda ya nuna ƙarya yake, domin ai suna gani, ba sai ya ce ba sa gani ba. Haka ya ce a sa masa tsani ma ya hau ya gano wai wane ne Allahn Annabi Musa nan ne. Duk shi ne wannan, amma Allah yana cewa faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa masa zance, zance wanda yake mai daɗi a rai, mai sauƙi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, wataƙila ya wa'azantu ko kuma ya ji tsoron Allah ya girmama shi ya dawo zuwa kan gaskiya. To duk wanda za ka yi magana da shi a yau, ka yi masa nasiha ko ka yi masa wa'azi, duk lalacewarsa ba zai kai Fir'auna ba. Amma gashi ana Allah ta'ala yana cewa a gaya masa magana mai taushi. Haka ya faɗa wa manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ta'ala ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba ma aiko ka ba sai jin kai, face kai rahama ne ga talikai. Wato wannan yana nuna duk abin da manzan Allah zai koyar, yana koyar da shi ne cikin tausasawa da kuma rahama. Shi sa misalai irin wannan suna da yawa a cikin rayuwarsa. Lokacin da wani baƙauye ya zo ya fitsari a cikin masallaci, mutane za su kyarace shi, manzan Allah ya ce a ƙyale shi. Bayan ya kammala sai ya kira shi ya ce kaga nan to masallaci ne, ba abin da ake sai sallah da zikiri da tasbihi da abin da ya shafi karatun Alkur'ani. Shi yasa ya ce ban taɓa ganin mai koyarwa irin manzan Allah ba. Ya ce wallahi ma shatamani wala darabani, bai zage ni ba, bai kuma dake ni ba, bai ci mutunci na ba, kadai ce mun yayi wannan masallaci ne, sallah kadai ake yi a ciki, sai kuma karatun Alkur'ani, sai kuma kaza sai kaza. Haka Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ubangiji ya ce masa kada ka yi jayayya da musayar magana da ma'abota littafi sai da abin da yake mafi kyau wurin magana. A ga wannan muƙabala in ta kama to a tausasa harshe wurin wannan. Haka yana cewa qul la tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. Wato ka ce musu ba za a tambaye ku game da laifinmu ba. Ku ji wannan ibara ta Ƙur'ani. Allah ya ce manzo Allah ka ce wa kafirai in kun ƙi musulunta ba za a tambaye ku game da laifinmu ba, mu kuma ba za a tambaye mu game da aikinku ba. Kun fahimci wani abu a nan? Ma'ana wurin abin da ya shafi nasu sai ya ce mene laifi. Ba za a tambaye mu game da, ba za a tambaye ku game da laifinmu ba. Amma da ya zo kan nasu sai ya ce ba za a tambaye mu mu kuma game da aikinku ba. Domin ya nuna cewa abin da suke yi duk da laifi ne, amma idan ya kira da laifi zai iya hasala su ya tunzura su. Sai ya ce don haka ku ba za a tambaye mu game da aikinku ba, amma mu namu ba za a tambaye ku game da laifin da muke yi ba. Wannan duk uslubi ne Qur'ani yake nunawa wurin tausasawa da kuma isar da saƙo zuwa ga mutane. Shi yasa malam ya ce rahimakallah, wato Allah ya maka rahama. Anan ya fara bayan ya ce ilam ka sani, sai ya ce Allah ya ji kanka da rahama. Dan yanzu nan ka ji cewa dan uwanka ne shi, kuma ka bashi kunnanka da kuma zuciya don fahimtar abin da zai isar zuwa gare ka. To abu na huɗu da wannan yake nunawa shine idan ya kasance wato mai koyarwa, wannan yana nuna ilimi koyaushe yana tare da rahama.
Sau da dama za ka ga malami zai taso yana matashi yana zafi, amma in shekarunsa suka ja ya ƙara ilimi sai ga ya sauka, sai ma a ringa mamaki kamar ba wani ba. Saboda ilimi kana ƙara yin sa yana ƙara lausasa zuciyarka, kana ƙara yin sa yana sa maka tausayin waɗanda kake karantarwa, kana gane cewa ba fa da kansu ne suka ga cewa bari su bijirewa abin da kake so ka karantar musu ba. A'a, tausayawa ce. Allah ta'ala bai nufe su da shirya ba, don haka ka bi su a hankali za su fahimta. Shi yasa Allah ya haɗa ilimin da Ar-Rahman, ya ce Ar-Rahman allama al-Qur'an, wato ya haɗa sunan na Ar-Rahman wanda yake mai rahama, ya ce ya sanar da abin da yake na karatu na Al-Qur'ani. Ibn Nujaym rahimahullah a littafin Al-Baharur Ra'iq, sharhi na Kanzud Daqa'iq, juz'insa na 4 shafi na 140, yana cewa akwai wata fa'ida a nan. Za mu ga an ce rahimakallah, Allah ya maka rahama, wanda ba a ce ya rahamukallah ba, Allah ya yi maka rahama. Kalmar rahimakallah kamar tana nuna Allah ya yi maka rahama. Mun gane ko fi'ili ne madi, kamar past tense ne, yana nuna cewa an ma riga an yi maka rahama. To ya ce me yasa a nan ba a ce yarhamukallah ba, sai aka ce rahimakallah? Ya ce wannan kalma tana zuwa ne fi suratul khabar a matsayin labari, wanda wannan yana nuna yaƙini da musulmi suke da shi. Idan mutum zai yi magana ya ce Allah ya yi maka rahama, amma mu a Hausa cewa muke Allah ya maka rahama, amma asalin kalmar tana nuna ya ma riga ya wuce, an ma yi maka rahamar. Ya ce wannan yana nuna jazam da kake da shi, da thiqa, tabbaci da kake da shi da Ubangijinka cewa in Allah ya yarda ya amsa addu'arka. Shi yasa kake cewa mutum rahimakallah, Allah ta'ala ya yi maka rahama ko ya yi maka rahama. Malam ya ce i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya yi maka rahama, annahu yajibu alaina, cewa wajibi ne a kanmu mu san waɗansu mas'aloli guda huɗu. Kalmar alwajib cewa yajibu alaina, ya wajaba a kanmu. In an ce wajibi shine ma yuthabu ala fi'lihi, abin da in mutum ya aikata za a bashi lada, idan kuma bai aikata ba za a rubuta masa laifi. Wannan shine wajibi, ba kamar mustahabbi ba ne a ce in kayi da lada, in baka yi ba kuma babu laifi. Wanda yake nuna cewa abin da zai lissafa a gaba wajibai ne da kowanne musulmi dole ne ya san su. Kisa ya ce yajibu alaina, yajibu alaina, ya lissafa su, wanda yana cewa kalmar yajibu alaina wajibi ne a kanmu, wajibi ne a kanmu. Zai iya cewa kawai i'lam annahu yajibu, cewa ka sani wajibi ne ma'rifatu arba'i masail, wajibi ne a san mas'aloli guda huɗu. Amma sai ya ce yajibu alaina. Me yasa ya kawo wannan kalmar ta alaina a nan? Dan ya nuna cewa dukkan mukallafin, dukkanin wanda shari'a ta hau kansa sun shiga wannan kitabun, wannan kiran da yake yi na cewa lallai wajibi ne ka san waɗannan abubuwan. Wato mutum namiji ne ko mace, ɗa ne ko bawa, ɗan gida ne wanda yake zaune a gari ko kuma ba ƙauye ne wanda yake ƙauye, ko wanda yake cikin gari ko matafiyi ne, kowane hali mutum yake wajibi ne a kansa ya san wannan. Shine wannan kalmar ta alaina, fa'idar kawo ta kenan, cewa wajibi ne a kanmu, cewa zakaruhum wa unthahum, hurruhum wa abduhum, hadiruhum wa badwihim. Wato wanda yake ɗa da bawa, da namiji da mace, da ɗan gida wanda yake cikin birni da mazaunin ƙauye, duka wajibi ne su san wannan matsalolin guda huɗu da zai faɗa. Ya kira su kuma da suna almasail, wanda yana nufin almabahith, wasu abubuwa na bincike guda huɗu wanda zai yi bayaninsu. To ya ce yajibu alaina ta'allumu, wajibi ne mu san abubuwa guda huɗu. To sai ce na farko shine ma'rifatullah, wato bawa ya san ubangijinsa. Ma'rifatullah, mutum ya san wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ilimi na farko da yake wajibi akan mutum shine ya san wane ne Allah. Ilimi na tauhidi, ilimi na aqida. Kamar yadda Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwakum. Allah ya ce ka sani cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. To shi yasa malam ya ce ma'rifatullah, wato ka san wane ne Allah. To.
Idan an ce ilimi, me ake nufi da ilimi? Da ya ce ka san Allah, ka ilmantu, ka san wane ne Allah, yana nufin idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Wato in an ce ilimi ana nufin ka san wani abu sani wanda yake yankakken sani, ka san menene wannan abu wanda baka da shakka a kansa, to shine ake kira ilimi. Idan ka ce ina da ilimin kaza, yana nuna na san shi, bani da shakka a kansa, bani da kokonto a kansa, kuma ba zan yi kuskure akan wannan sanin ba. Wannan shine ilimi. Da haka kenan ilimi yana da kishiyoyi wanda za a ji na lissafa su. Na farko shine jahilci, mutum ya zama bai sani ba, kishiyar ilimi kenan. Jahilcin nan kwa kala biyu ne, akwai aljahalul basit, akwai kuma aljahalul murakkab. Mutum ya zama jahalul basit shine wanda ya kasa sani ko bai sani ba, kuma bai san a ya san cewa bai sani din ba. Mutum ya zama bai san wani abu ba, kuma a tambaye shi ya ce gaskiya ban sani ba, wannan ya san bai sani ba kenan. Amma jahalul murakkab shine la yadri wa la yadri bi annahu la yadri, bai sani ba kuma bai san bai sani din ba. Ma'ana wani abu ya fahimta a gurguntacciyar fahimta, kuma a yi a fahimtar da shi ya kasa ganewa, shine jahalul murakkab. To sannan wannan akwai alwaham, wahami, wanda an ce wahami shine mutum ya fahimci wani abu a baibai, ya zama ya fahimce shi amma ba yanda yake ba, shine waham. Sai kuma ashakku, shi ma kishiya ne na ilimi, shakka kenan. Mutum a tambaye shi abu ya ce to ban sani ba amma dai ina shakka, ko ya ce na sani amma ina shakka. To wannan ba za a karɓa abin da zai faɗa ba, saboda yana da daidaituwa tsakanin sani da rashin sani kenan. Domin shakka tana nuna kana da wani abin da ya kai wannan ƙarfi a zuciyarka. To sai kuma azzan, zato kenan, wanda shi kuma ka ce ina zato, shi ma kishiyar ilimi ne wanda ba za a karɓa ba daga mutum. To sannan ilimi ya kasu gida biyu ta wata fuskar da malam ya ce ka sani. Akwai ilimi wanda yake abdaruri, ilimi wanda baka buƙatar a baka hujja a kansa, kamar ilimin cewa wuta tana da zafi, wannan baka buƙatar hujja. Ilmu bi annan nara harra, mutum ya san cewa wuta tana da zafi, tana da ƙuna, wannan babu ba wanda zai ce a kawo masa aya da hadisin da ke nuna wuta tana da zafi, saboda shay'un ne yu'lamu bid darura, abu ne da ana san shi, ana sanin shi a yau da gobe. Mutum zai taba ya sani tun yana yaro, in ya ji zafi ba zai ƙara komawa ba, kaga ba wata hujja ko aya ko hadisi da aka gaya mai, amma ya fahimci wuta tana da zafi. To akwai kuma al'ilm wanda yake an-nazari, wanda shine yake buƙatar dalilai da kuma hujjoji da za a kawo. To abin mamaki shine shi Allah ana saninsa da daruri da kuma nazari ɗin. Wato ana sanin Allah subhanahu wa ta'ala babu hujja ma ana saninsa, haka kuma da hujja ma ana sanin wane ne Allah. Ma'ana sanin wannan duniyar cewa akwai wanda ya yi ta kuma shi yake jujjuya ta, akwai abubuwan da baka buƙatar a baka hujja akan cewa akwai Allah. Akwai kuma abubuwan da Allah yake nunawa na hujjoji wanda suke nuna cewa akwai shi, wanda duk za mu zo mu bayanin waɗannan. Da wannan kashi na ilimi na farko kenan. Sannan ta wata fuskar ana raba ilimi gida biyu wanda muka fi sani shine fardu kifaya da fardu ainin. Wato ilimin da wajibi ne kowa ya san shi, da kuma ilimin da waɗansu suna iya ɗaukewa wasu. Wanda yake wajibi kowa ya san shi, kamar ilimin da ya shafi sallah, da abin da ya shafi azumin mutum, da abin da zai iya lalata azumin, da abin da ya shafi ibadarsa wadda ba zai iya rayuwa bai san ilimin wannan ibadar ba. Wannan shine fardu ainin. Amma fardu kifaya wanda wani yana iya ɗaukewa wani shine kamar ilimi na tajwidi. Misali mutum ya koyi cewa idghami da ikhfa'i da wannan da mimun wadda take mutamathilain da kaza, wannan duk sanin waɗannan rabe-raben sai dai malamai wanda suke da ko ɗalibai wanda suke da sha'awar karatun wannan fannin. Amma in dai kana da malamin da zai koyar da kai ƙur'anin kuma da tajwidi ka iya shi a haka, ba sai ka je ka yi wannan binciken da faɗaɗawa a cikin ilimin tajwidi ba. Kaga ilimin tajwidi kenan fardu kifaya ne. Haka kamar sanin lafuza na kiran sallah, mutum ya zama ya kira sallah, Wannan fardu kifaya ne, wani yana ɗaukewa wani. Domin da fardu ainin ne, to an jima in sallar isha ta kowa a cikin mu sai ya kira sallah, amma ka gan ɗaya ya ɗauke mana. Amma da duk gari za su haɗu su ƙi kiran sallah, to da duka sun zama masu laifi. Saboda me? Saboda ba a samu wanda zai ɗauke musu wannan ilimin ba. To wannan shine fardu kifaya. Shine fardu kifaya. Shi yasa an tambayi Imamu Ahmad bin Hanbal cewa wannan ilimi ne yake wajaba akan mutum ya san shi, da manzo Allah ya ce talabul ilmu farida ala kulli muslimin wa muslima, sai ya ce ma la yasa'uhu jahluhu, abinda ba zai yiwu mutum ya jahilce shi ba na sallarsa da azumi da kuma ire-iren waɗannan abubuwa da suka shafi hukunce-hukunce. To da haka shi yasa malam anan ya ce ka san Allah. To in zan tambaye ku anan cewa sanin Allah ilimi ne fardu ainin ko fardu kifaya, wanne ne a ciki? Na'am? Ya guje tsoro. Fardu, na'am? Fardu menene? Ainin? Duk kun yarda fardu ainin ne? Ka ce fardu kifaya. A ni ban ce ka gani da ido ba. Na ga bacci kake yi. Magana can kana lissafin wasu abubuwa. Fardu ainin shine ilimin da dole ne kowa ya san shi, wani baya ɗaukewa wani. Shine fardu ain. Fardu kifaya shine ilimin da ya ƙaru akan haka, wani in ya sani ya ɗaukewa wani. Mutum ɗaya in ya koya a cikin nan masallacin to ya ɗauke mana laifin duka, ko a cikin gari idan mutum ɗaya ya koyi kiran sallah kuma yake kiran sallah to ya ɗauke wannan laifin, ma'ana babu laifi akan wannan al'ummar. Amma in ya zama duk sun haɗu sun ƙi koyon kiran sallah kuma ba a kiran sallah, to duk sun shiga cikin laifi kenan. To za haka shine ne mana misalin da za mu fi ganewa da ilimin tajwidi. Akwai ka karanta Ƙur'ani da tajwidi, akwai kuma ka je ka koyi ilimin tajwidi. Akwai kasancewa idan mimun guda biyu ta haɗu ga hukuncinsu, akwai izhar ash-shafawi, akwai kaza, akwai kaza, wannan akwai wannan ilimin daban. Akwai kuma ka karanta alƙur'anin yanda aka koyar da kai shi da tajwidinsa. To wannan ka karanta alƙur'anin fardu ainin ne. Amma fardu kifaya da za ka samu malami na islamiyya ya koyar da yara karatu da tajwidinsa, bai koya masa littafin tajwidi ba, wannan yayi, kuma ba su da laifi a wannan rashin sanin tajwidin, domin suna karanta alƙur'anin daidai. Kaga fardu kifaya ne. To da haka sanin Allah subhanahu wa ta'ala fardu ainin ne ko fardu kifaya? Eh? Ka sauka? So da haka wannan fardu ainin ne. Har ma abubuwan da malam zai biyo baya da su, shi yasa zaka gane me yasa ya ce annahu yajibu alaina, wajibi ne akan mu. Shi yasa ya kawo wannan alaina din, wajibi ne akan mu, namijinmu da macenmu, tsoho da matashi, bawa da ɗa, ɗan ƙauye da ɗan birni, duka sai sun san wannan ilimin, sai ya san wane ne Allah. So da haka babu wani wanda zai ɗauke maka cewa ya ce ba sai ka je ka nemi sanin wane ne Allah ba, ko sanin cewa ga hujjojin da ke nuna lalle Ubangiji yana da siffofi kaza, shine yake yin aiki kaza, a ce ai tunda liman ya sani ya ɗauke mana, wannan ba wanda yake ɗaukewa wani. So da haka ilimin tauhidi kenan a jimlace wajibi ne akan kowane ɗan adam ya san shi. To shine malam ya ce ma'arifatullah, sanin Allah. To shi ko sanin Allah ana yin sa ne ta ilimi wa'incan guda biyun da na faɗa. Ana sanin sa daruriyan, wato mutum a ɗabi'arsa ma, a zubinsa na ɗan adam, Allah ya kimsa masa cewa lalle akwai wanda ya yi shi. Shi yasa ya ce wato wa fi anfusikum afala tubsirun, a karan kanku ma, a halittar kanka, in ka kalli kanka ka san cewa akwai wanda ya wannan halittar. Hakan kamar yadda Jubairu bin Mut'im yake cewa farkon abin da ya shiga musulunci na zuciyata shine wata rana na matso kusa da inda musulmi suke sallah, lokacin bai musulunta ba. Yace sai ya ji manzo Allah a sallan magriba yana karanta suratul Tur, yana cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Yana cewa shin an halicce su ne ba daga komai ba, ko kuma su suka halicci kansu? To yace wannan shine yasa na musulunta, domin a raina na san cewa an yi mu ne daga wani abu, domin babu wani abu face an samar da shi daga wani abu.
Sannan ni ba ni na halicci kaina ba. To daga nan ne na fara tunanin cewa lallai akwai wanda ya yi ni. Kaga wannan daruriyan mutum ma in ya tsaya yayi tunani, yayi nazari, ya kalli duniyan nan, ya san cewa akwai wanda ya yi ta. Domin ko da atheist da ake da su wanda suke karyata samuwar mahalicci suna cewa komai ya faru ne coincidence, nature ce kawai ta haifar da abu. Ai da can wani abu ne, Big Bang, yana dunkule, shine aka yi tsawa ya fashe, sai sama ta tafi sama, ƙasa ta yi ƙasa, duniya ta watsu. Mu kuma da duk birrika ne kakanninmu, ya zama suna ta girma, suna canza ɗabi'a da halitta har ya zama an samar da mutum. Don haka mu a class apes muke. Wannan duk atheist zai gaya ma shi da kuma wanda yake ƙaryata samuwar Allah. To amma akwai abubuwan da babu yanda zai yi, dole ne ya yarda cewa Allah ne ya yi su, ya yarda akwai mai gudanar da su. Idan ya kalli rana da wata da ita saman da yanda ruwa yake zuba, wanda za mu yi bayanin waɗannan, zai san cewa lallai akwai Allah. Har ma akwai atheist ɗin da ya musulunta ta dalilin irin wannan duban da ya da kuma abin da Allah ta'ala ya masa. Sannan ana gane Allah subhanahu wa ta'ala, ana kuma saninsa ta hanyar hujjoji da ya bayar a Alƙur'ani. Shi yasa yake cewa afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Ya kalli raƙumi da yanda aka halicci raƙumi, da kuma sama da yanda Allah ya ɗaukaka ta, da ƙasa yanda ya shimfiɗa ta, da yanda ya kafa duwatsu a cikin ƙasa, ka san cewa akwai wanda ya wannan aikin. Haka in ka kalli yanda ruwan sama yake zuba razazan, wato yana zuba ba kamar da bakin ƙwarya da ake cewa ba. Ruwan sama ya zama ya zubo ɗaiɗaiku, ba a kwararo shi ba, domin in an zubo shi zai iya halakar da mutane. Amma wannan saukar da yake yi kuma yana sauka ne tsakanin sanyi da zafi, wannan akwai wanda yake yin wannan. Sannan shine ya san a damunar banan nan ruwan sama ɗigo nawa aka yi a Najeriya gaba ɗaya, Allah ya sani. Kuma tsiro nawa ne zai fita daga wannan gonar, wane ne za ta fitar da yabanya, ta wane ne ba za ta fitar ba. Gero da masara da shinkafa da komai da aka shuka, mudu nawa za a samu a wannan damunar, Allah ya sani. A ga wannan Ubangiji kenan. Sannan saukar ruwan daga sama baya bulbulo da shi daga ƙasa, wannan shi ma akwai hikima. Domin akwai halittun da suna saman ƙasa, suna saman duwatsu, kuma suna buƙatar ruwa. To idan an saukar da ruwa daga ƙasa, sai an kai musu wannan ruwan yayi sama, mu kuma zai haɗiye mu. Amma idan daga sama ne zai fara sauka gare su, sannan ya gangaro zuwa mutane kuma su yi buƙatunsu. To halittar Allah kaɗai ta isa ta nuna ma cewa akwai wanda ya wannan duniyar. Shi yasa Allah yake cewa a kalli halittunsa, a yi tafiya, fasiru fil ard fanzuru, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku ga duniya da abin da ke cikinta. Ka ga wasu wuraren, kamar ka duba halitta ta tururuwa da Allah ta'ala ya halitta, in ka ga yadda take, wadda ita ce zarra. Zarra shine ɗan tururuwa wanda aka ƙyanƙyashe yanzu, wanda ba a ganinsa. Domin sanda za ka ga tururuwar ai ta fito, a gaba ka gan shi yana yaro ba kenan. To wannan zarra ɗin, ƙwayar zarra da ake cewa, tururuwa za ta ɗauki, za ta yi gidanta a ciki, kuma tana cikin social insect, wanda dabbobi ne da suna magana da junansu, suna kuma da haɗin kai kamar zuma. Da haka tururuwa suna da ma'aikata a cikinsu, suna da bayi wanda su suke yin aiki, suna da sarauniya wadda ita take leading, suna da waɗanda suke 'yan dangin sarauta ne, akwai wanda 'yan ajin tabarkalla ne, akwai talakawa a cikin tururuwa. Ka karanta za ka ga wannan a cikin ilimi na boko na zamani da ake da shi, a karanta labarin social insects. To amma za ka ga za ta fito ta ebi ƙwayoyi na masara ko na wani abu na dawa ta shigar da shi gidanta. Idan an yi ruwan sama kuma za ta fito da shi kuma ta shanya. Domin Allah ya ba ta ilimin cewa in ta bar shi a ciki, ruwa ya dake shi kuma ga ƙasa, to zai yi tsiro. Da haka sai ta fito da shi ta shanya, idan ya bushe kuma sai ta mai da shi cikin gidanta. Waye kimsa mata wannan? Allah ne. Har ma ya bata hikimar da ta iya tsaga ƙwaya guda biyu don ta ajiye shi tsawon shekara, sai ta tsaga ta biyu don ya zama ba za ta yi germinating ba, wato ba za ta tsiro ta zama shuka ba ita ma, sai ta raba ta gida biyu. Waye sanar da ita wannan? Allah ne. Da haka shi yasa za ga suna haɗuwa da junansu. Wannan haɗuwar da suke yi, suna communicating tsakaninsu, suna magana a tsakaninsu. Kuma da wani abu za ka samu gida na tururuwa, a gefensu ka ajiye wani abu na abinci ko biredi misali, Za ka ga ɗayar da za ta taɓa biredin sai ta je ta gaya wa sauran, sai ga sun zo sun ɗauki biredin sun shiga gida da shi. Waye sanar da su wannan ilimin? Allah ne. Shi yasa ɗaya daga cikin mu'jiza da ta faru ga Annabi Suleiman shine magana tururuwa. Hatta idza ataw ala wadin naml qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kace su koma gida kar Suleiman da rundunarsa su tattaka ku alhalin ba su sani ba. Haka ta ma ba su uzuri. Shi yasa wasu suka yi rubutu akan wannan cewa tururuwa ce mai hankali wadda ta yi masa uzuri tun kafin ma ya mata laifi. Wannan yana daga hujjojin da mutum kan kalla ya san cewa lallai akwai Allah subhanahu wa ta'ala mahalicci wanda ya wannan duniyar, wanda wannan za mu faɗaɗa a darasinmu na gaba insha Allah ta'ala, mu kawo hujjoji da za su nuna cewa lallai akwai wanda ya wannan duniyar da Allah ya ce mu kalli duniya. Ba za mu ɗauko misalai na abin da zai nuna maka ko mutum ne ba musulmi ba ka zaunar da shi ka karanta masa waɗannan, ko atheist wanda yake ƙaryata cewa babu Allah, in ka sanar da shi waɗannan abubuwan insha Allah in Allah ya nufe shi da shari'a zai karɓi musulunci. Sannan kuma akwai hujjoji wanda suke na ayoyi da dalilai da Allah ta'ala ya nuna cewa lallai akwai mahalicci ga wannan duniya, kuma shine ya wajaba mu san shi, shine ma'arifatullah. Insha Allah wannan zai zo a darasin mu na gaba da malam zai sanar da ranar da za a yi in ba rana ta yau ba ne insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.